Wayyo matsala aure tsada ga matan.
Allah dan Annabi, da iyaye da mata, a yi haƙuri da abin da aka samu kaɗan, a dinga yin aure kawai, a dinga haƙura. Yanzu iskanci ya yi yawa, ya yi yawa, ya yi yawa. A haƙura da ƙalilan abin da aka samu, a dinga tafiya. Yanzu wai mutane sun gwammace yanzu saurayi a iskanci sai ya ɗauki maƙudan kuɗi ya baki, ya ɗauki 200 ko 300 ya baki. Wannan kuɗin da zai baki, ki ce ya kawo gidanku mana kawai a yi muku aure, ki huta mawa ranki. Shikenan sai a ce yarinya karama ba ta tafasa ba ta ƙone, ba ta da aiki sai gantali. Ba babba ba, ba yarinya ba, ba mata aure ba. Shi ma namijin ba babba ba, ba yaro ba. Kalli abin da wani wannan bawan Allah yake cewa. Waƙan nan da ya, wallahi tallahi ta burge ni. Allah ya saka maka da alkhairi. Aure ya yi tsada, rayuwa ta yi tsanani, abin da za a ci a baki ma ya gagara, amma wai an ƙi a a sauke buri. Lallai wai sai baki da kitson wance, sai ki ce sai kin yi gashin wance. Na menene wai irin wannan abu? Dan Allah dan Annabi mata, mu yi haƙuri da ƙalilan a dinga tafiya. Ai haƙuri da ƙalilan a dinga tafiya. Sai ki ga mace shekara 40 sama da nawa, wai budurwa ce, ba taɓa aure ba, kuma ta tara samari da yawa. In an tambaye ta sai ki rasa kamar za ta tafi me wannan samarin suke mata. Ni dai gaskiya wannan abin yana tayar min da hankali, wallahi tallahi. Yan mata, yarinya karama sai ki ganta da maza da yawa suna binta. To me zaki da su? Me zaki da su? Maza da yawa suna binki, me zaki da su? Kina yarinya karama, baki tafasa baki ƙone, wayan kirki ma baki da shi. Dan Allah dan Annabi mata, ku yi haƙuri da ƙalilan abin da maza suka kawo na aure, ku tafi. Ku dinga haƙura da wasu dine-dine da fatin nan. Duk bikin da aka yi dine-dine da fati baya albarka. Ga su nan da yawa waɗanda aka yi dine-dine da su, aka yi fata-fata da su, ga su nan suna gida, suna nan a zawarawa ƙanana. Ku tambaye su ku ji. Auren baya albarka. Ku yi haƙuri da ƙalilan a dinga tafiya haka ya isa. Amma wannan musifa ta rashin aure fa ta yi yawa, ta yi yawa fa. Mazan fa tsada suke, ba ƙarya ba ne ba, kuma ba su da yawa mazan. Kafin ki samu wanda zai aure ki da gaske fa aiki ne, aiki ne fa wanda zai zo ya ce yana son ki da gaske. Yan sharholiya fa sun fi yawa. Idan wani ya zo ya ce miki yana son ki da gaske da kuɗin shi kalilan, ki haƙura ki tafi. Ki ci garin kwaki, ki sha, ki ci tuwo, ki ci datsa, duka ya fi miki a wannan gantalin rayuwar wallahi ta duniyan nan. Allah ya sa ku ɗauka ku ji.